بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya maras iyaka ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya cancanci godiyarmu a farko da ƙarshe, lahul hamdu fil ula wal akhirah, wanda ya cancanci godiyarmu da dukkan halittunsa a ko'ina a koyaushe. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Muna kuma salati da salama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shugabanmu, abin ƙaunarmu, wanda muke neman ceton Allah Maɗaukakin Sarki gare mu ta hanyarsa. Bi abi huwa wa ummi, alaihi afdalu salatu wa atammu taslim. Hakika muna cike da farin ciki maras iyaka, wanda ni dai na daɗe ban ji farin ciki irin na wannan haɗuwa a yau. An haɗa malamai ne daga ko'ina na sassan duniya baki ɗaya. Mun saba tarurruka na sunna da da'awa mu haɗu a ƙasashenmu na Afirka, wanda zai zama dukkan tushen malaman nan daga Afirka ne. Amma ba mu taɓa haɗuwa a iya sani na da aka haɗa malamai waɗanda suka fito daga ƙasashe daban-daban a taro irin namu, ba wanda waɗansu daban suka shirya ba, kamar wannan. Ga munan daga ƙasashen Afirka, ga malamai daga ƙasashen Turai, ga kuma shugaban shura da ya zo mana bayani, wanda shi baya ma alaƙa ma da ƙasashen Afirka, ballantana da harshen Hausa. Mai girma shugabana, shugaban ƙungiya mafi girma ta Ahlus Sunnati wal Jama'a a dukkan ƙasashen baƙaƙen fata a duniya baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Hafizahullah.
Babban sakataren sa kuma sakataren wannan ƙungiya ta sunna, encyclopedian Alkur'ani, a Sheikh Abubakar, a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe.
Malam, okay.
Shugaban ƙungiyoyin Ahlus Sunna wal Jama'a, musamman ta wannan ƙungiya ta Sautin Sunna a ƙasashen Turai gaba ɗaya, Sheikh Mubarak Bature.
Pejin malam ne muke aiki da shi.
Manya-manyan malamai, abokan tafiya na wanda muka zo tare da su.
Za mu zo mu samu abin da ku duba dai kai.
Kwamandan Hisba na Najeriya da Turai, tare da muka zo ya kafa Hisba a nan Turai, kuma har ya naɗa mata jagora, amma har yau ba a kama ko mutum ɗaya ba.
Kana sun wani ya zo sai a ce
Direct to the page.
To shi kenan, amma ku zan duba ka ji.
Okay, babu.
Ibrahim Daurawa, mun je da shi wani wuri ana cika takardu, na ce ka cika cewa kai ne shugaban Hisba, ya ce a abin ka rubuta cewa daga cikin aikinka shine kana hana baɗala kuma kana kama giya kana ƙonawa. Ya ce haka Allah, ya ce a yaƙuri sai an koma gida. Likitan zuciya Abu Abdurrahman Sheikh Ahmad Tijani Yusuf, manya-manyan malamai da iyayenmu da yayye da kanne waɗanda suka haɗu a wannan taro. Kamar yadda Sheikh Mubarak yake cewa ne, ko da wannan taro kawai mu haɗu mu ga fuskar juna, mun gaisa da juna, mu ci abinci da juna, a Tattauna da juna, wannan kaɗai ya wadatar ko da ba a yi karatu ba. Karatu dama mun saba. Muna haɗuwa da juna a karatu, A kafofin sadarwa da kuma hanyoyi daban-daban.
Allah ya taimake ka.
Wannan taro asali na ƙarfafa alaƙa ne na danƙon zumunci da ‘yan uwantaka na ƙungiyoyin Ahlus Sunna baki ɗaya a duniya. Allah Ubangiji ya ƙara albarka ga dukkanmu da aka samu halartar wannan gagarumin taro, maza da mata. Tafiyar nan ta da'awar musulunci
Ƙasa kaɗan.
ta riga ta shiga jinin jikinmu, Ta zama ita ce ruhinmu.
Ƙasa kaɗan.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sakkare ya zama rayuwarmu akan wannan muke. Muna godiya gare shi kuma muna fata Allah ya sa akan wannan za mu rayu hatta ya tiya da yaƙi.
Samu mu wanda Allah.
Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, mun taso tare da su daga Najeriya tun ana azumi 27, 26, amma har yau ba su samu damar komawa su ga iyalansu ba, suna ta hidima ta addini. Muka fita tare da su daga Najeriya suka shiga Saudi Arabia. Ni kwana 2 kaɗai ɗaya na bar su da koma gida, amma su daga can ba su tsaya ba, suka wuce Dubai, suka shigo Turai, daga London suka iso nan. Mai yiwa sai bayan waɗansu lokaci kafin su samu damar komawa. Abinda suka sadaukar da rayuwarsu kullum akan harkar addini. Amma duk da haka, wani lokaci daga cikin ƙalubale na rayuwa sai ka samu daga cikin inda Allah yake ƙara ɗaukaka darajar su shi ne sai a samu wani daga cikin wawaye sai ya taɓa mutuncinsu. Waɗansu marasa mutunci ba su gane mutunci yana da tsada ba sai sun taɓa mutuncin masu mutunci. Shugaba, ka ci gaba da yin haƙuri kamar yadda kake yi. Wannan ita ce hanya ta annabawa. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Haka Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan an gaya maka bakar magana,
Inda na samu.
To bakar magana ba ta rage komai daga darajar mutum.
Pejin prof ne nake aiki.
Zargi da yarfe da cin mutunci, wani lokaci sai an same shi ma kafin yake fito da waɗansu abubuwa da Allah Madaukakin Sarki ya ba wa mutum na darajoji da kuma matsayi a cikin al'umma. Kuma samun abokan adawa shi yake nuna lallai kana kan gaskiya in Allah ya so. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa. Amma ba kowa ne yake zama abokin adawan gaskiya ba sai minal mujrimin. Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Ni zan ɗan yi magana kaɗan ne dangane da gudumawar da ya kamata matasa su bayar
Eh, to yayi
domin gina al'umma ta musulmi.
Okay.
Alhamdulillah, mun samu al'ummar mu a gine take. Allah ya sauwaƙe mana dukkan wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun sadaukar da samartakarsu da yarintarsu da ƙarfinsu saboda addini, sai addinin ya ginu. Don haka duk ƙoƙarin da mu za mu yi a yanzu, sai dai mu yi don addinin ya gina mu, amma ba don mu gina addini ba. Addini Allah ya riga ya gina shi da ƙarfi da sadaukarwar waɗansu matasan a baya. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika a zamansa matashi, ya kai makurar ƙarfinsa, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, kafin Allah ya masa wahayi. Sahabbansa alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, dukkan su matasa ne. Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya kawo shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah shekara 2 kaɗai ya bashi a shekaru.
Usman ibn Affan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shekara 5 ne a shekaru. Umar ibn al-Khattab shine wanda yake kasan su, shine dan shekara 27 a lokacin da ya musulunta. Dukkan waɗannan kana jin suna da daraja da aiki da hidima da sadaukarwa da suka yi wa addini, suna matsayin matasa ne. Haka annabawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki yake tayar da su a lokacin da suke matasa, saboda hidimar da matashi zai yi idan ya sadaukar, ya amince, ya karɓa, ta fi hidimar wanda ba matashi ba. Dukkan annabawa sai sun cika a ƙarfinsu a matsayinsu na matasa. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Annabi Yusuf alaihi salam kenan. Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Annabi Musa alaihi salam. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam kenan. Haka kuma mabiyansu, fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Waɗanda suka yi imani da Annabi Musa ba tsofi ba ne, saboda tsofi suna jin tsoron ƙarfinsu ya ƙare. Illa shababun min qaumihi, su ne zurriyatun min qaumi, sai matasa. Da irinsu ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kula da su har suka gina wannan addini, suka gina wannan al'umma daga kowane ɓangare na ci gaban rayuwa, ɓangare na ilimin addini. Al'abadilatul arba'a dukkansu matasa ne: Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud ko kuma Abdullahi ibn Zubair. Duk waɗannan matasa ne masu ƙananan shekaru. Sannan a cikin matasa ne aka samu jagororin al'umma a wajen yaƙe-yaƙe. An tafi yaƙi guda ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa kwamandoji guda uku, dukan suka yi shahada, aka naɗa na huɗu, kuma dukan su matasa ne: Ja'far ibn Abi Talib, Zaid ibn Haritha da kuma Abdullahi ibn Rawaha. Bayan dukkansu sun yi shahada kuma aka naɗa Khalid ibn Walid. Waɗanda suka ba da gudumawa aka gina addinin Musulunci ta fuskar tattalin arziki da ƙarfin dukiya, galibinsu matasa ne. Waɗanda suka ba da gudumawa aka gina addinin Musulunci ta wajen ƙwaƙwalwarsu da iliminsu, intellectually, ɓangaren Alƙur'ani da ɓangaren zamani na lokacin da gogayya da zamani, matasa ne. Zaid ibn Thabit, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin waɗanda suka fara haddace Alƙur'ani. Haddasa ta Alƙur'ani ta zama ta daban da ta sa lokacin da aka karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani gaba ɗaya, a shekarar da aka yi masa, a shekarar da daga ita bayan watan Ramadanan da aka tisa Alƙur'ani ba a sake yin tushensa ba har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sun yi saukar Alƙur'ani da shi da mala'ika Jibrilu har sau biyu. Sai Allah ya sa aka gayyato Zaid ibn Thabit a wurin, yaro ne matashi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati bai ma cika shekara 20 ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira sahabbai ya tambaye su shawari akan yaya za a yi da waɗanda aka kamo su a matsayin fursunonin yaƙi daga yaƙin Badar, kamar da Imamu Tirmidhi ya rawaito da Abu Dawud. Aka karɓi shawarar Abubakar akan waɗanda suke da kuɗi su ba da kuɗi su fanshi kansu saboda a gina tattalin arzikin al'ummar musulmi.
Waɗanda ba sa da kuɗi kuma suna da ilimi su karantar da 'ya'yan musulmi ilimi na zamani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da buƙatar matasa masu ilimi saboda ci gaban gina al'umma. Aka zaɓi yara matasa masu ƙoƙarin da ana gani za su iya. Zaid ibn Thabit yana ciki, kusan shi ne ma monitor na ajinsu. Yaro ne ɗan shekara 14 a lokacin da aka yi yaƙin Badar, shi yasa ba a ba shi dama ya ma yi yaƙi ba. Amma ya zama ya yi fice a cikin wannan karatun, ya fi kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gwamnati ta kafu, ina buƙatar kati, ina buƙatar in zama ina da sakataren gwamnati. Ya ce ku nemo mun sakataren gwamnati a cikin musulmi. Aka duba kaf, ba wanda zai iya, saboda ana ƙoƙarin farkon gina al'umma ne. Umar ɗan Khattab ya kawo masa CV n wani, ya ce ga wani nan Bayahude ne, ina da amana da shi, mutumin kirki ne, ko za ka naɗa shi a matsayin sakatare? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la a'manu yahuda ala kitabi. Ba yadda zan yi ɗauki Bayahude in bashi sirrin gwamnati na, gwamnatin addini, kuma ba Bayahude. Ya ce sai an samu musulmin da zai iya, mu jira a bar ofis din vacant. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gano cewa Zaidu zai iya. Ya kira shi, sai ya ce da shi abinda muke buƙata a matsayinka na sakatare, mun kafa gwamnati ne yanzu wanda za ta zama ta duk duniya. Haka muna da buƙatar international correspondence, muna da buƙatar shiga harkoki na diplomacy da duniya. Don haka ka je ka koyo yarukan duniya na super powers din duniya duka. Super powers din duniya dama lokacin da Roman Empire ne da Persian Empire, duka je ka koyo. Kowace aka tura shi, ce ta'allamtuha fi 17 yawman, baya wuce kwana 15, zai kwana 17 ya gama. Waɗanda aka riƙa sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe wannan makarantar suka karantar da shi ba ma musulmai ba ne. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne farkon wanda ya koya wa Larabawa ka tura yaro ya je ya koyo karatun zamani ko da a wurin kafirai ne don ya zo ya maka amfani. Amma idan ka ɗora shi akan aƙida bayan Alƙur'anin da ya sha, hakika idan ya je zai yi abun mamaki sama da abin da kowa zai iya yi. Shi yasa Qur'anin da ya sha tun a farko yasa idan ya je ya yi enrolling a cikin program har ya gama a ƙasa da kwana 20, ba a taɓa jin wannan record ɗin ba a duniya. Kuma sai ya ce fa ta'allamtuha wa aqaltuha, sai da na koya kuma na ƙware. Sai zama ya rubuta Alƙur'ani da hannunsa. Duk karatun da muke na Alƙur'ani a yanzu nan da rubutun Zaid ibn Thabit. Saboda lokacin da aka tara Alƙur'ani shine shugaban kwamitin haɗa Alƙur'ani da aka yi a zamanin Abubakar, shine kuma shugaban kwamitin panel ɗin rubuta Alƙur'ani na kofi guda da aka tara Alƙur'ani a kai a zamanin Usman Ibn Affan. Don haka da rubutunsa muke karanta Alƙur'ani yanzu. Bayan Qur'ani kuma duk abin da za a rubuta na wasiƙun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malam ɗazu ya faɗa, wanda ya tura zuwa Rome da wanda ya tura zuwa Persia da wanda ya tura duka, shi yake rubutawa da hannunsa da yarensu. Wanda ya nuna yadda matasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ba da guduma wajen gina al'umma ta kowane ɓangare. To matasan yanzu, kowace gudumawar za ku bayar bayan an gina addini, an gina iyayenku, ko kuma yanzu yaya za ku gina duniyar a zamanance, a addinance, ya zama addini shi ne abun alfahari a kowane lokaci kuma a kowane zamani. Kar ku bari wannan addini ya faɗi a hannu. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya sa ku ne za ku karɓi amana. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Yanzu Allah ya miƙa amanar a hannu. Kowace al'umma matasanta su ne backbone ɗinta, matasanta su ne hope ɗinta. Ku yanzu ku zo mana hope na alkhairi. A daidai lokacin da ake zancen Zaid ibn Thabit, ana zancen Abdullahi ibn Abbas, ana zancen Abdullahi Ibn Umar, ana zancen Aisha, ana zancen Hafsa, mu kuma a wani lokacin ana maganar social media zai canje ku, social media ya batar da ku, social media ya koyar da ku wasanni.
Ya kamata ku farka matasa, ku sani ana bukatar ku a koyaushe, amma an fi bukatar ku a yanzu, saboda addini ya gina ku, kuma kar ku bari ku rusa addini da hannunku. Ba za a taɓa iya cin nasara akan addini ba sai an bi ta hanyar ku. Babu wani abu da Allah ya rage mana a cikin wannan addini da bai cika ba. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Haka addini cikakke ne, ba abin da yake bukata na ƙari. Abin da ake bukata a wurin ku shine an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Ku tsaya akan addini, kar ku rarraba a cikin sa. Ku sadaukar da kanku, ku yi wa addini hidima, saboda addini ya yi mana gatan da babu wata gatan da muke nema a duniya sai da shi. Babu wata ɗaukaka da musulmi yake nema wanda addinin musulunci bai bashi ba. Yanzu wannan ƙasashen da Turai, kuna cin albarkacin moriyar addinin musulunci ne ba. Addinin musulunci yanzu ya ɗaukaka a waɗannan ƙasashe. Alhaji Ahmad da muke zuwa da shi, nace masa shekarun baya 20, 30 da suka wuce da ka fara zuwa nan, ya addini yake? Yace a cikin rauni, sai ka sha wahala kafin ka samu damar da za ka yi sallah. Wani ma yana iya rinda ya bar addini. Amma yanzu saboda ƙarfin ku da yawan ku ya sa addini ya ɗaukaka ta yadda ba wanda yake jin tsoron ya yi addini a ko'ina. Wannan taron da kuka yi a da ba ku isa ku samu wannan damar ba. Kuma shekaru suna tafiya ne, abun yana ƙaruwa. Shi yasa nake cewa barazana yanzu a Turai ba akan ku bane. Ba na jin ku tsoro ku yanzu. Ranar da ba kwa nan, ƴaƴan ku waɗanda yanzu suke shekara 10, lokacin da suka kai 20, waɗanda suke shekara 1, lokacin da suka kai 10, me zai faru a lokacin? Shi ƴaƴan ku irin na yanzu suna da tarbiyya irin taku lokacin da kuka shigo Turai? Ku taimaki ƴaƴanku, ku yi transferring tarbiyyar da kuke da ita da kishin addini da ƙaunar addini, ku ɗura musu kafin ku mutu ko kafin ku bar Turai. Saboda waɗannan yaran, wallahi future na Turai da yardar Allah zai zama a hannun addinin musulunci ta hanyar ku. Duk wanda ya haifi yaro a nan ya riga ya zama ɗan nan, musamman waɗanda suka auri Turawa daga ciki. Za ku haifi ɗaya ne fa irin su Obama, da haka ne fa Obama ya zama shugaban ƙasar nan, ba wai ubansa ya zama shugaban ƙasar Amerika. Yanzu aka samu irin waɗannan yara naku masu basira waɗanda suka karanta Alƙur'ani a nan, da waɗanda jiya muka gansu a ƙasar, waɗanda suka rika tarjama, suka rika suna performing very well and excellently, suna ƙoƙari a makaranta. Idan irin waɗannan yara suka tashi suka shiga cikin siyasa, ya kuke tsammani makomar Turai za ta zama? Aikin mai sauƙi ne fa idan kuka tarbiyyantar da yaranku akan addini, kuma kuka sa su su yi gogayya da duniya, su yi karatun zamani, ku ba su tarbiyya mai kyau, ku ba su kishin addini, wallahi za su koyar da mutanen Turai yadda rayuwa take. Mutanen Turai ba su gane rayuwa ba sai ta hanyar addinin musulunci za su gane. Saboda haka nasiha ta gare ku matasa, ku kuma ku karɓi wannan amana, ku riƙe ta a kanku tsakaninku da Allah, kuma ku sani da cewa addinin musulunci yana bin ku bashi. Ku gaji irin yadda iyayenku da suna matasa suka yi ƙoƙari suka zo nan kuma suka riƙe addini. Duk wanda ka gan shi da addini a nan, ba wai yau ne addinin ya fara ba, tun dama da shi ne yake. Kuma ku tashi da addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tashi da addini yana matashi, a ranar kiyama Allah zai sa shi a ƙarƙashin inuwarsa, inuwar al'arshi da babu wata inuwa sai ita. Sab'atun yuzilluhum Allahu yawmal qiyama yawma la dhilla illa dhilluh. Daga cikin su akwai shabun nasha'a fi ibadatillah. Ku tashi akan addini, ku girma akan addini, kuma ku yi rayuwa akan addini, kuma ku yi hidima wa addini. Wannan zai sa Allah madaukakin sarki ku kuma sai Allah ya rike ku. Ihfazillah yahfazka. Sai Allah ya taimake ku. In tansurullaha yansurkum. Sai Allah madaukakin sarki kuma ya sa rayuwar ku ta yi kyau kuma ta yi albarka. Saboda akwai malamai da yawa, ni zan tsaya a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.